To abin da zai baka mamaki da 'yan jam'iyyar APC, musamman 'yan jam'iyyar APC na Kano, yadda suke fito da jahilcinsu, suke fito da rashin gogewarsu, suke fito da rashin ba su san me ake kira gwamnati ba, ba su san me ake kira shari'a ba. Hukumar EFCC ba ta isa ta rufe local government account local government guda ɗaya ba duk Najeriya. EFCC ba ta da wannan hurumin. Ba a taɓa yin wani tsari a Kano da ya ƙyanƙyashe jahilai da marasa mutunci irin 'yan Gandujiya ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan, ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Na farko, na gani shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano da shi da ragowar 'yan jam'iyyar APC wai sun tafi EFCC, sun je sun kai takarda akan suna roƙo wai hukumar EFCC wai ta rufe asusu ko kuma akawun ɗin ƙananan hukumomi local government 44, wai duka a rufe akawun ɗinsu, local government 44 na Kano. Sun je sun rubuta takarda sun kai. To abin da zai baka mamaki da 'yan jam'iyyar APC, musamman 'yan jam'iyyar APC na Kano, yadda suke fito da jahilcinsu, suke fito da rashin gogewarsu, suke fito da rashin ba su san me ake kira gwamnati ba, ba su san me ake kira shari'a ba. Ai babu wata hukuma, hukumar EFCC ba ta isa ta rufe local government account local government guda ɗaya ba duk Najeriya. EFCC ba ta da wannan hurumin. Institution ɗaya ne yake da hurumin rufe account ɗin local government, ita ce kotu. Kuma kotun ma wace? Supreme Court. In banda Supreme Court, duk duniyar Najeriya, duk duniyar Najeriya, ko President Ahmad Bola Tinubu yanzu bai da hurumi da zai kalli account ɗin local government ɗin municipal ko Tsanyawa ko Gwale ya ce a rufe. Tinubu, ka san shi matsalar tarihi da yake yawanci ba a taɓa yin wani tsari a Kano da ya ƙyanƙyashe jahilai da marasa mutunci irin 'yan Gandujiya ba. Alhaji, banda ba ku da tarihi, shi kuma tarihi bai da tausayi. Tinubu yana gwamna, President Olusegun Obasanjo ya hana shi kuɗin ƙananan hukumomi, yasa aka rufe akawun ɗin. Sai da shekara 2 baya ba wa Lagos kuɗin ƙananan hukumomi. Amma nan take Supreme Court ta ba da judgment cewar duk haƙƙin kowace ƙaramar hukuma, gwamnatin tarayya ta biya gwamnatin jihar Legas haƙƙinta. Shine munan saboda ku ba kwa duhu ne yake dukan duhu, shine kuke zuwa wa EFCC wai za ku tafi wai a rufe wai asusun ƙananan hukumomi na Kano.
Wai baka ganin cewa ko suna da zargin akwai wasu badakaloli da ake yi ne yasa suka kai ga hukumar?
To ai bari ka ji, ai bari ka ji, duk zargi ko EFCC tana da hurumin da za ta tabbatar da abu? Ai kotu ita ce take da hurumin tabbatar da laifi. Ita ma kotun saboda me? Bisa abin da ya gabata a gabanta na hujja da dalili. Amma ka isa ka zo ka zauna kawai kana zaune ka ce wani a rufe wai asusun ƙananan hukumomi na Kano?
Ba roƙo suka kai ba?
To ya zaka? Ai shine na gaya ma, Gandujiya ce ta ƙyanƙyashe marasa ilimi da yawa. Masu ilimin cikin su, su kuma sun zarme, suna yin mu'amala, sai su mu'amalanci mutane da rashin ilimi. Su dinga tuntuɓar masana. EFCC hukuma ce wacce aka kafa ta ta yaƙi da cin hanci da rashawa, ba hukuma ba ce wacce za ta bayar da umarni a rufe akawun ɗin wani.
A wai misali idan zarge-zargen nasu ya kai ga cewa tunaninsa ana gudanar da cin hanci da rashawa ne yasa suka dangane ga ita hukumar domin ta yi bincike ta kawo mafita akan abu.
Ba ta da shi. To ya za su yi? Ai ba haka ake bin ka'ida ba. Sai ka je ka bi ka'ida, ka bi due process. Ita EFCC ita ce za ta ɗauki abin da ta bincika ta gano, sai ta je ta kai wa kotu. Ita kuma kotu, a lauyoyi su tashi su faɗi kundin tsarin mulkin ƙasa, suna roƙo ma a rufe akawun ɗin Ibrahim ko Musa ko Jacob ko Emeka ko ka gane. Amma ba wai Magana kake wai a rufe wai asusun local government ɗin Kano kawai saboda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne yake gwamna a Kano. To duhu ne ike dukan duhu, ba su sani ba kuma ba su yadda ba su sani ba. Ka fahimce ni?
Batun da aka zo ake ku a baya kun ce gwamnatin su ce gwamnatin ba daidai ba, gwamnatin ɓata gari ko gwamnatin da take ba a kan layi ba, kuma yanzu ga zarge-zarge suna bullowa daga cikin taku gwamnatin, suna ganin cewa kamar duk abin ɗaya ne kenan.
Kaga duk wanda ya kalli gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya kalli gwamnatin Gandujiya, ya ce wai duka ɗaya ne, bai fahimci me ake kira gwamnati ba. Ka duba baya, ba wani adali ba a taɓa yin wani mutum a duniya daga farkonta har ƙarshenta wanda yake adali mai gaskiya ba sama da Annabi Muhammad. Amma manzon Allah da kansa ya zauna da mutane, Allah ne yake gaya masa cewar wani akan kuskure ike, wani ba mai gaskiya ba ne, ma'aikin Allah da kansa. To wane ne gwamnan Kano? Dole gwamnan Kano zai zauna da mutanen da ba su da gaskiya, zai zauna da mutanen da suke da wani hali mara kyau a matsayinsa na ɗan adam wanda ba ma'asumi ba. Amma abin da ake da buƙata, idan ɓarnar ta bayyana, mai shugaba zai yi? Ai da duk inda ka ji an ce ana zargi, zai ce to a bincika a gano duk abin da suke zargin gwamnatin nan ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnatin Kano, duk abin da 'yan Gandujiya suke zarginta, an yi irin wannan abin ya fi dubu a gwamnatinsu. Su kuma sa suke cewa ma a ci gaba. A wai ba da idanmu ba ne, da shekarunmu, da idanmu, wai Ganduje ake miƙa masa kuɗin ƙananan hukumomi, kuɗin titi, kuɗin asibiti, kuɗin gyara hanya, kuɗin da za a gina yara makaranta, ana cewa ɗan kwangila wane bai bayar ba, SDY bai bayar ba, wane bai bayar ba, yana haka yana sa aljihu, yana leƙa ƙarƙashin.
Wai su ma Wannan ba yana gaban hukuma ba.
A'a, amma a cikin 'yan Gandujiya ya fito ya ce ya yadda?
Amma su ma
Amma shi ko mai girma gwamnan Kano, gwamnan Kano na yanzu,
sun yi mistake, ko an samu wasu da badakala, ana ƙoƙarin hukunta su a lokacin gwamnatin su.
Gwamnan Kano na yanzu, duk abin da ya faru, kaga ko abin da ya faru kwanan nan, ya ce bai sani ba, i ba hukumar da abin ya shafa, ya ce ku bincika, zargi ne, ya ce ku je ku bincika. Ita kuma amana a musulunci ma, amana in ka ɗauka ka ce ungo wannan riƙe min amana, to ka san wa yake taya ka kulawa? Allah. Shi sa duk wanda ita amana, duk wanda ita amana, lokacin Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna, ba sa aka dinga cewa yana yi wa kwamishinoninsa Allah isa ba? To a cikin wa'anda yawa Allah isar, akwai wanda yanzu sai ya buga waya yayi maula zai ci abinci a gidansa. Akwai wanda 'ya'yansa kuɗin makaranta sun daina zuwa, yana nan 'ya'yansa sun zama jari bola suke bi. Duk wanda ya ci amana, ka gane, duk mutumin da ya ci amana, Allah ba zai bar mutanen da suke cin amana ba, suke zalunci. Don haka shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fita, domin ya ce mai abin da zai iya yi yayi, ya ce a bincika abin da ake zargi, bincike ne za a yi, kuma shi har ga Allah ya fita. Kuma a gaya mun lokacin da Ganduje aka taɓa kawo wani abu na rashin gaskiya ice a bincika. Ba Ali Baba ba ne yana advisor sa makaranta Alkur'ani, saboda musifa mutanen da suka ci amanan makaranta Alkur'ani. Ali Baba yana advisor mai ba gwamna shawara akan harkar addini, ya dinga yanke naira 45,000, ɗansa ya tsayar a bakin ƙofa yana yanke naira 45,000 kuɗin aramomi.
Wai daga baya an yi bayanin abin dalilin da yasa aka yi haka ba.
Amma a Ya haƙuri. Ina zuwa. Amma Ganduje a lokacin ya ƙara Ali Baba muƙami. Ba a gaban mu ba ne Ganduje ije i ɗauki filaye, makarantu, asibiti, gurare daban-daban aka dinga yankawa ana sayarwa, kuma yana ƙara wa 'yan suke sayarwa matsayi a gwamnati. Don haka magana ita ce, ba wani mutum wanda zai zo ya ce wai zai haɗa wai wannan gwamnatin ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano, da tsohuwar gwamnatin Ganduje, wanda ma iya haka bai fahimci me ake kira tafiyar da gwamnati ba. Wallahi, wallahi azimu ne ma rantsuwa da girman Allah, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba abin da zai bayyana a gabansa na zalunci ya goyi baya a je a yi zalunci. Shi ba mara mutunci ba ne, mai mutunci ne, karimi ne. Amma wa'annan gayyatsiya Gandujiya, kun zo kun ƙyanƙyashe jahilai, kun ƙyanƙyashe marasa ilimi, suna lazimtar mutane a matsayin rashin ilimi. Amma abin da nake cewa ni, yau kowa ya ga irin musifar da APC ta sa mutane a ciki. Wanda ma suke cewa ya kawo bidiyon, Gashi nan gwamnatin jihar Legas ta APC, naira miliyan 105,000. Amma wanda ba suke faɗa ya kawo labarin gwamnatin Legas ta APC ne, garin su Ahmad Bola Tinubu, miliyan 105,000 aka kashe a lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. Ga Gombe, naira biliyan 60, miliyan 60,000 ya iba yake gina wa gwamna sabo. A yadda ma wanda i kawo musu ma labarin shi ɗan Bello, to gashi na yana faɗa abu, me yasa ba su zo su zauna su ce APC ba?
Maganar da suke yi na cewa ya za a ce gwamna guda da kansa har a yi irin wannan abubuwan, in ma sun tabbata cewa kuma bai sani ba.
To ai shugabanci ne, ai shugabanci ne, haka shugabanci yake. Ai ba wani abu da shugabanci. Yanzu a nan gidan Freedom akwai abin da za a yi dubu, MD bai sani ba, a tsakankanin ma'aikata za a yi a gama.
Wannan duk maƙudan kuɗaɗen suna fita.
Ai ba haka ji mutane ne ba su gane ba. Ai ga report ɗin an zo an fito da shi yanzu. Ai ba wai local government ɗin gaba ɗaya a rana ɗaya a lokaci guda aka fitar da kuɗin da ake magana ba. Ai ba haka ba ne. Mutane ne suka je suka canja abin. Ka gane, lokacin da aka je aka kawo akawun ɗin Goggo, biliyan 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 da take iba a local government, ba sa suka yi gwamnatin Kano ba ce, Kwankwasiya ce take sa ɗan Bello? Lokacin da aka zo aka ce ga na Murtala Sule Garo, ba sa suka yi gwamnatin Kano ce take sa ɗan Bello? Sai yanzu ne kuka san cewar ɗan Bello daidai ike yi? Da da aka faɗi naku ba ku yadda daidai ba ne. Don haka magana ita ce, shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ko a gurin Allah ya fita daga zargi, ba shi da matsalar komai. A gun al'ummar Kano ba shi da matsalar komai. Dan ya me ya ce a je a bincika, ya tara manema labarai, ya gaya musu cewar ban sani ba. Kuma nau'i ne na shugabanci. Ba yadda za ka iya yi a shugabanci ka ce komai da ake yi sai ka sani. Ba kasawa ba ce, domin idan kasawa ce, ka gane ko, an yi daula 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 ta musulunci daban-daban. Shugaba yana zaune, za a zo da wani abin gabansa. Ka san dai sahabbai su suka fi kowa. To sahabban manzon Allah suna zaune, ga ma'aikin Allah, za a zo ana shari'a a tsakankanin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada wani ya yi amfani da yin zance, wanda ya fi iya zance, in ɗauki gaskiyar wani in bashi, ya ji tsoron Allah. Ai ba kasa bace a shugabanci, amma magana shine guda ɗaya: idan ɓarnar ta bayyana, abin fa da ba a so dama dole za a yi ɓarna. Idan ɓarnar ta tabbata yau an yi laifi, to mai shugaban wanne mataki ya ɗauka? Kawai shine. Amma dan shugaba bai san an yi wani abu ba a tarihin musulunci, a tarihin rayuwa, wannan duk ba sabon abu ba ne, abu ne da ɗaɗɗe. Amma idan ɓarna ta bayyana ƙarara, to shi kuma shugaba sai Allah ya ce to ya ƙwato wa masu haƙƙi haƙƙinsu, ya dawo da shi gurin waɗanda aka zalunta. Shine musulunci.
Ina saƙon Anas Abba?
To ni saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Kano su ci gaba da yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf addu'a. Mutumin kirki ne, karimin mutum ne, adali ne, yana da tausayi, ba mai jin kai ba ne, bai iya cin mutunci ba. Kuma 'yan Gandujiya, kaga 'yan Gandujiyan nan, wallahi wallahi ta ji na rantse ma da Allah, yau Kano tana da tarihin shekara 1000, ba a taɓa yin wata al'umma da ta cutar da Kano da tarihin Kano da al'ummar Kano irin gwamnatin Ganduje ba. Kuma ina yi muku albishir, da ƙarfin ikon Allah, da yarda Allah, da ikon Allah, Allah sai ya ci gaba da duban al'ummar jihar Kano. Daban nan da kuke so ku dawo mana da ita, kuma maganan nan ta zanga-zanga, kalli yadda suka je suka ibo mana 'yan daba, kuke so ku dawo da shaye-shaye. To Allah sai ya ci gaba da kallon al'ummar Kano da yadda Allah ku da mulki a Kano. Dan mai ra'ayin Ganduje dai Gandujiya, da yadda Allah shi da mulki a Kano ila yawmal qiyamati, da ƙarfin ikon Allah. Jama'a, salamu alaikum.